Bismillahirrahmanirrahim. Ƙarfe 11 daidai Dini ya shiga ɗakin Zinat bayan ya gama shirin bacci cikin wasu rantsatstsun kayan bacci masu matuƙar kyau. Bata san shigowarsa ba, tana can duniyar tunani. A hankali Dini ya ƙaraso har inda take tare da kamo tafin hannunta a cikin nasa yana murzawa, sannan ta juyo a hankali tana sauke nauyin ajiyar zuciya. Ya tsare ta da idanun shi kawai sannan ya ce, "Me ke damun ki Zinat? Ke kenan kullum ba kya gajiya? Ki raba kanki da wannan tunanin. Ki sani tunani shine mafi sauƙi da ke saurin nakasa rayuwar ɗan adam, amma ke kin maida shi abincin cinki kullum. Kin san Allah ba tunaninki ke damuna ba, halin da First Love za ta shiga sanadin wani abu ya same ki nake. Idan akwai abin da kika san yana damunki, please tell me." Ta yi shiru kawai tana kallon sa, sun daɗe a haka suna kallon junansu, sannan ko me ta tuna kuma ta sakar masa murmushin ƙarfin hali, ta matsa hannun shi cikin nata gam tare da lumshe masa idanunta, ta girgiza masa kai alamun babu komai. Dini ya ce, "Are you sure babu komai?" Ta ɗaga masa girarta ɗaya kamar yadda yake mata shi ma. Har ta so ta bashi dariya ya yi murmushi tare da kwantowa jikinta ya rungume ta a jikinsa tsam. Yana aika mata saƙonninsa masu matuƙar burkita mata ƙwaƙwalwa. Hannuwansa duka ya sa ya zagaye ƙugunta da shi, haka kawai ya shiga ayyana ta da yarinyar. A hankali ya sake narke mata a jiki, yana taɓa duk inda hannun shi ya ci karo da shi. Ita ma cikin ƙwarewa ta soma romancing ɗin shi. Ranar dai kwana suka yi suna jiyar da kansu daɗi. Dini ya yi ta yi ba tare da ya gaji ba. Iya murzuwa Zinat ta yi a hannun Dini har ta kai ta saka masa kuka, sannan ya bar ta ya miƙe mata ƙorafin ta cika ragwanci. Ita bata ce masa komai ba. Washe gari ma da ƙyar ta tashi, yayin da da ƙyar ta dinga ɗaga ƙafafunta. Bayi ta shiga ta gasa jikinta da ruwan zafi. Ba ita ta bar gidan ba sai wuraren ƙarfe 9 na safe. Tun bayan fitar Zinat Nabila ke faman aikin gyaran gidan ba tare da samun damar zama ta huta ba. Duk da matar gidan ba ta nan, hakan bai hana ta yin ƙoƙarin ta ga ta kammala da aikin ba. Tana tsaye a kicin ɗin yayin da hannunta ke kai kawo wajen goge-gogen kayan kicin ɗin wanda ya zame mata dole kullum garin Allah ya waye sai ta yi. Laraba ce ta shigo kicin ɗin tana yi mata sannu tare da sanya hannu ta soma ƙoƙarin taimakawa Nabila da wasu ayyukan. Nabila ta yi murmushi, "Da ma kin bar shi anti, yanzu zan gama ai. Kar ki damu sis, ni ma zaune nake bana aikin komai shi yasa kika ga na zo. Gashi kuma na ga kamar aikin yayi miki yawa don na san yadda yanayin aikin gidan nan yake da cin rai kuma baya ƙarewa. Dan ma Allah ya taimaka madam bata nan da yanzu ta sa jininki ya hau kilomitas 1000. Don har gara Hajiya da mai gidanta a kanta. Dan shi mai gidan kwata-kwata baya shiga harkar mutane, yayin da ita Hajiya wani lokacin takan tausaya wa mutum." Nabila ta ce, "Haka ne." Laraba ta ci gaba, "Amma ita madan komai za ta saka mutum sai ta nuna masa iko da isa, ga zagin rashin mutunci tamkar ta haifi mutane. Kuma duk irin aikin da zaki yi mata idan bai gamsar da ita ba banza yake a gurinta." Nabila ta yi shiru kawai tana sauraron ta ba tare da ta ce mata komai ba. Sai ma mai da hankalinta ta yi kan aikinta. Laraba ta sake ci gaba, "Kin san Allah ko abinci kika dafa wannan matar muddin bai yi mata ba wallahi dole ki sake yin wani." Nabila da ke tsaye tana aikinta ta ce, "Ni fa ina ganin kamar madan ɗin nan taki kwarkwar ce." Haba, aiko Laraba ta kwashe da wata muguwar dariya. "Kai Nabila, ba ki da kirki wallahi, madan ɗin ce kwarkwar," tana mai sake kwashewa da dariya. Nabila ta bar abin da take ta juyo sosai tana duban inda Laraba take. "Kin san Allah wallahi ni kallon kwarkwar nake wa matar nan saboda wasu abubuwan da na ga tana yi na marasa hankali." Nan dai suka yi ta hirarsu tare da zagin Zinat ɗin. Nabila har da cewa Allah ya sa ogan madan ɗin ya ƙaro wa madan ɗin amarya. Laraba ta yi saurin kai hannunta ta toshe ma Nabila baki tare da leƙa falon sakamakon jin kamar motsin mutum. Ganin babu alamun kowa ne yasa ta dawo ta tsaya kusa da Nabila. "Ai ina ganin abin da madan ɗin ta fi tsana kenan a rayuwarta, kishiya. Za ta iya yin komai akan mijinta. Ba kya ganin ko inda mijinta yake ba ta son ana zuwa? Ke ko ƙananan kaya kika saka wallahi sai ta taka wa mutum birki, ga guzurin harara da zagi. Kin ji ba? Ai abin da yasa kika ji na ce miki ina mata kallon kwarkwar kenan. Don sometimes sai in ga kamar tana hararata bayan ban mata komai ba," in ji cewar Nabila. Laraba ta numfasa sannan ta ce, "Shi yasa lamarin zaman gidan sai kin ƙara da haƙuri." Nabila ta sauke nauyin ajiyar zuciya sannan ta ce, "In dai hakan kike fama da matan nan, na jinjina miki don gaskiya kin yi ƙoƙari wallahi." "Ai a haka ma baki ga komai ba in dai madan ce," in ji cewar Laraba, "don na ga kamar ke kina da wani matsayi a gidan tunda har an barki kina ganin mai gidan, gashi kuma har special room aka baki a sama." Nabila ta ja wata muguwar tsaki.
Matsayi ko wahala bayan baka da wata daraja a idanun masu gidan. Nabila ta sake yin ƙasa-ƙasa da muryarta don kar wani ya jiyo abin da za ta ce, sannan ta ce, "Zan faɗa miki wani magana, amma don Allah bana son ki gaya wa ki faɗa wa kowa. Amma Allah na yi mugun tsanar Madam Zinat ɗin nan. Bayan haka kuma ina fatan Allah ya sa mijinta ya ƙara aure. Dan kawai na yi kallon irin haukar da za ta yi, ko da yake ma maybe by that time ɗin da zai ƙara auren ma na daɗe da barin gidan, don bana jin zan ɗau wani wulaƙanci a gidan nan." Laraba ta yi saurin maraice fuska, "Haba Nabila, don Allah kada ki yi haka, kar ki tafi ki bar ni. Na riga da na saba da ke, ban son ki tafi ki bar ni. Haƙuri kawai za ki yi da halinta, ki abin da ya kawo ki." Laraba da Nabila suka ci gaba da aikinsu suna hira sama-sama. Laraba na sake ci gaba da ba wa Nabila labarin gidan da ma estate ɗin gaba ɗaya, da yake ita tana fita sosai. Nabila sai murmushi take kuma tana kwaɗayin fita ta ga yanayin estate ɗin, don tun zuwanta gidan ko bakin gate bata sake leƙawa ba. Washe gari gaba ɗaya da gyare-gyare aka tashi a gidan. Ina ka kalla a hargitse yake saboda wani gyara da za a yi a sama da kuma zuwan baƙuwar da za su yi daga ƙasar Indiya, kamar yadda Nabila ta ji Zinat tana faɗawa wata friend ɗinta da ta zo. Kai kawo Nabila ta dinga yi tsakanin upstairs da downstairs, kallo ɗaya zaka mata ka gane tsantsar yadda ta fita hayyacinta, tsabar gajiyar da take tattare da ita. Dole ma ka ji ta baka tausayi. Tsaye take kusa da Zinat ta takura jikinta waje ɗaya. Bayan ta gama wanke kayan da Zinat ɗin ta yi amfani da su, banda harara da kallon banza babu abin da take jeho mata. A zafafa Zinat ɗin ta kallo inda Nabila ke tsaye. "Kin zo kin wani tsaya min a kai kamar zaki tsotse min jinin jiki. Ki ɗauki plastic ki kai wa my heart." Ta ƙarasa faɗar haka tana watsa wa Nabila wani mugun harara. Nabila ta sa hannu kenan za ta ɗauka sai ga Laraba ta shigo kicin ɗin. Wasu kayan wando jeans da riga ta saka a gurin fridge. Zinat ta kalle ta, ta kalli kayan jikin Laraba, sannan ta watsa mata wata uwar harara har Nabila ta ji hantar cikin ta cure guri ɗaya. Fuskarta a yatsine ta ce, "Me haka kuma Laraba? Kin san bana son wannan iskancin a gidana? Ba ma na hana ki saka irin waɗannan ƙananan kayan ba?" Nabila ta ɗago ta dubi Anti Laraba, jeans ne a jikinta sai riga iya gwiwa. "Ok, karuwanci kika zo yi min a gida ko? Ko me?" Da sauri Laraba ta soma ba ta haƙuri, "Don Allah madam ki yi haƙuri, wallahi ba zan sake sanya su ba. Wannan mistake ne." Da hannunta Madam Zinat ta dakatar da ita. "Ya isa, ba na son jin komai. Daga yanzu ma na kashe sa irin waɗannan ƙananan kayan. Muddin kina son zaman ke ɗaure da ni." Sannan ta kallo inda Nabila ke tsaye, har lokacin bata je inda aka aike ta ba. Tsawa ta buga mata, "Ke kuma tsayuwar uban me kike yi wa mutane da ba za ki wuce ba? Kin wani tsare ni da shegen idanunki masu kama da mayu. Ba za ki wuce inda na aike ki ba?" Duk da Nabila ta ji masifar tsoron yadda ta ga Zinat ta yi, amma hakan bai sa ta nuna ko ta fito da tsoronta a fili ba. A dake sannan kuma fuskarta a haɗe ta bar kicin ɗin haɗe da tausayawa kanta, domin ba ta ganin laifin Zinat sai nata, domin ita ta kawo kanta da kanta cikin wannan masifa. Ta ɗan tsaya kafin ta ƙarasa falon mai gidan, ta sa hijab ɗinta tana goge hawayen da ya soma bin kuncinta. Don iri-irin abin da Zinat take musu yana taɓa mata zuciya sosai. Cikin sanyin jiki ta soma tafiya har ta iso falon da mai gidan yake, tare da yin sallamarta ta shigo, muryar ta fal cike da tsoro da fargaba. Kallo ɗaya Dini ya yi mata ya ɗauke idanunsa, sai abokansa guda biyu ne suka amsa mata sallamar. A hankali cikin tafiyar ta mai ɗaukar hankali ga duk wanda ya kalle ta, ta ƙaraso ciki sosai, ta tsuguna ta ajiye plastic ɗin da cups. Banda kallon ƙasan ido babu abin da Dini yake mata. A hankali tare da nutsuwa ta soma tsiyaya musu kofi. Cikin wata ƙosassiyar murya ta ji an ce, "Ke, zaman me kike yi wa mutane a nan? Oya, leave this place now." Gabanta yana dukan uku uku, cikin tsananin tsoro haɗe da tashin hankali ta miƙe tsaye, jikinta har rawa yake, ta soma ƙoƙarin ɗaga ƙafafunta yayin da idanunta suka cicciko da hawaye ta bar falon. Daidai bakin ƙofar main falon ɗin kusan cin karo da Zinat. Da sauri ta ja da baya ta tsaya tana mai sa bayan hannunta tana goge hawayen da ke bin fuskarta. Zinat ta tsaya kawai tana kallonta tare da nazarinta da kyau, sannan ta ce, "Kukan munafuncin uban me kike yi wa mutane? Kamar ba aikin kuɗi kika zo yi ba." Ta soma masifa tana zaginta. Duk yadda Nabila ta so haɗe damuwar da ke zuciyarta, hakan ya kasa samuwa, domin kuwa sabon hawayen da ke maƙale a idanunta ne suka samu nasarar zubowa. "Dama sai da na gaya wa Ummi ta bari a sallame ki, don na san ba za ki iya taɓuka wa mutane komai ba, amma ta ce sam. Yanzu kukan iskancin me kike yi wa mutane?" Nabila ta girgiza kai tare da cewa, "Babu." Zinat ta soma kaɗa kai tare da cewa, "Da ma an yi ɗin." Sannan ta miƙo wa Nabila wani ƙaramin kofi mai ɗauke da shuga. "Ungwani ki kai wa mijina, banza kawai." Jikinta a sanyaye kuma ba don ranta ya so ba ta sake komawa falon. Bayan ta fito ne abokinsa Munir ya ce, "Dini, ina ka samo wannan fine girl ɗin mai tsabar kyau? Gaskiya ta min kyau sosai."
Take Dini ya haɗe rai tamkar wanda ya ji wani mugun abu. "Me matsalarka da ita?" Munir ya ce, "Yarinya ce ta min kyau kawai." A fusace Dini ya ce, "Ba kowa bace face house girl ɗina." Ɗayan abokin nasa ne ya ce, "Gaskiya yarinyar tana da kyau sosai ba ƙarya, gashi ta yi masifar haɗuwa da yawa, irin waɗannan ai na shiga mota ne da kewaye ƙasashen duniya." A zafafa Dini ya ce, "Ba fa na son iskancin nan naku. Idan abin da ya kawo ku kenan na tashi na kama gabana." Munir ya yi dariya tare da cewa, "Kai fa matsalar ka kenan. To laifin me muka yi? Dan mutum ya ga abu ya yaba sai kuma ya zama abin damuwa?" Fahad da ke zaune yana nazarin Dini ya amshe da cewa, "Kai me yasa Dini kake yin irin haka ne? Ka cika ɗaukar komai da zafi." Dini ya hasala dan takaici ya ce, "Dan Allah ni kun dame ni da zancen wata banzar yarinya, ni wallahi na raina ajinku wallahi. Da har kuka tsaya karewa wannan banzar yarinyan kallo." Fahad ya ce, "Idan kai makaho ne baka gani, mu wallahi muna gani, kuma dole mu yabawa baiwar da Allah ya yi." A hankali ya tura document ɗin da yake zube a gabansa. Kofin da Nabila ta soma tsiyayawa a kwaf ɗin ya sa hannu ya ɗauka ya soma kurɓa a hankali, tare da lumshe rikitattun idanunsa. Munir da Fahad suka bi shi da wani irin kallo ganin abin da ya yi, yayin da Munir ya ci gaba da mamakin Dini. Fahad ya ce, "Me kake nufi yanzu da haka?" Sai da ya haɗiye wanda ke bakin shi sannan ya ce, "Ga abin da nake nufi nan kuwa, kowa ya kama gabansa." Munir ya yi murmushi sannan ya ce, "To mun ji, amma sai a tsiyaya mana kofi ɗin to." Juyar da fuskarsa ya yi wani gefe sannan ya ce, "Ai duk kuna da hannu, idan ba ku tashi sha ba ku bar shi." Murmushi Fahad ya sake yi ya ce, "Da alamu rashin mutunci kawai kake son yi mana." Dini ya ɗaga kafafunsa duka da alamun I don't care. Nan dai suka maida abin wasa a tsakaninsu suka ci gaba da yin abin da ya kawo su. Bayan sun gama ne Dini ya miƙe ce yana zuwa. Zuwa yayi ya canza kayan jikinsa zuwa ƙananan kaya, sai ƙanshin Matt Hamilton 27 yake zubawa. Part ɗin Ummi ya shiga yana kiran sunanta, "First love, where are you?" Jin shiru bata amsa ba ne ya sa shi kutsa kansa cikin bedroom ɗinta kai tsaye ba tare da yayi tunanin wani abu ba. Ita kuwa da ke zaune tana jera wa Ummi kayanta da mai wankin ya kawo ɗazu a wardrobe, ta zabura ta miƙe tsaye da sauri. Duk ilahirin jikinta babu inda bai ɗauki rawa ba saboda tsabar tsoron muryar da ta jiyo. Sosai ƙamshin turarensa ke ratso ɗakin, alamun yana gab da shigowa, gashi babu komai a jikinta daga ita sai doguwar riga hannu armless. Cikin sauri-sauri ta soma neman hijabinta da ta cire, amma ta rasa inda ta ajiye. Har ya shigo ɗakin cak ta tsaya ta kasa ƙwaƙƙwaran motsi, jin tsayuwarsa jingine da ƙofar ya sa take ƙirjinta ya buga yayin da zuciyarta ta shiga aikin da ta saba a duk sanda ta kasance da Dini. Shi ma tsayawa ya cak yana ƙare mata kallo tsaf, wanda in ba lura mutum ya yi da kyau ba, ba zai iya cewa ita yake bi da wannan mayataccen kallon ba. Shi da kansa ya san in ya ce yarinyar bata yi ba tabbas ƙarya yake saboda son ran shi ya faɗa. A hankali ya ƙaraso ɗakin sosai yana sake kiran sunan Ummi. Kanta ta sunkuyar a ƙasa yayin da zuciyarta ke wani irin bugawa da sauri. Cikin siririyar muryarta mai cike da in'ina ta ce, "Tana bathroom." Bai ma tsaya wani sauraron ta ba ballantana ya nuna alamun ya ji abin da ta ce. Tunda shi ma ya ji alamun hakan, juyawa kawai ya yi ya bar ɗakin cikin takunsa na tsayayyen namiji. Numfashi ta sauke tana mai sa dukkan hannunta ta dafe ƙirjinta da shi tare da sauke ajiyar zuciya. Wayyo Allah na, wannan mutumin ba dai firgita mutane ba. Numfashi ta shiga fitarwa a hankali har ta dawo normal. Sai a lokacin ta ga hijab ɗinta a yashe a gefe. Tsabar ruɗewa ce ta sa ta kasa gani. Fitar shi bai fi da minti 3 ba Ummi ta fito tana wa Nabila sannu da aiki, sannan ta samu waje ta zauna tana jan Nabila da hira. Ita ma dai ba laifi takan ɗan saki jikinta da Ummi don ta fi Zinat sau dubu. Har aka kira sallah suna tare da Ummi don ɗakin ta dawo yanzu saboda aikin da za a yi wanda ya haɗa har da ɗakin Nabila. Miƙewa ta yi Nabila tare da cewa, "Ummi, ina son na je na yi sallah." Murmushi Ummi ta yi, "Haba Nabila, yanzu sallah ma sai kin tambaya?" Ummi ta girgiza kai kawai tare da cewa, "Je ki kawai ki yi sallar ki, kin ji?" Bayan ta idar da sallar magariba tana zaune akan praying mat ta ci gaba da yin lazumin ya zame mata jiki. Har sanda ta ji kiran sallar isha'i daga masallacin cikin gidan sannan ta miƙe ta gabatar da sallar isha ta yi addu'o'i sosai. Abin da ke ƙara sa Ummi jin ƙaunar yarinyar na shiga ranta kenan. Ita ɗin mai yawan ibada ce, ko kaɗan ba ta wasa da lokacin sallah. A hankali Nabila ta miƙe tsaye tana naɗa praying mat ya faɗi ras sakamakon jiyo sautin muryarsa yana shigowa haɗe da sallama, yayin da Madam Zinat ke biye da shi tamkar wata bindi. Waje ya samu kusa da umminsa ya zauna yana zuba mata shagwaɓa tamkar wani ƙaramin yaro. Gaba ɗaya ƙamshin turarensa ya cike ko'ina na ɗakin. Ummi ta ɗago idanunta ta kalle shi da kyau tana hararsa, wanda kallo ɗaya za ka yi wa Ummi ka gane hararar tsantsar soyayya ce irin ta tsakanin ɗa da uwa. Shi ma kallon umminsa yake yana murmushi tare da karyar da kai. Ummi ta dubi Zinat, "Kalli mijinki da kyau, sai na ga kamar ya rame yau ko idanuna ne?" Zinat ta yi murmushi sannan ta ce, "Babu wata rama da ya yi.
Idanunki ne kawai ke ganin haka. Dini ya zabga wa Zinat harara tare da cewa, rabu da ita First Love, ai ba za ta ga ramar da na yi ba saboda ba sanin yadda ake kula da miji ta yi ba, amma gaba ɗaya yau a gajiye nake. Ya faɗi hakan yana narkar da fuska. Abun ma har ya so ya ba wa Nabila dariya, amma ta share kawai saboda ba muhallin yin ta ba ne. Ummi ta sake duban ɗan nata da kyau tana murmushi ta ce, kai san baka san ma ka girma ba wallahi, kullum shagwaɓa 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 tamkar yau aka haife ka, ba dama ka ɗan rage ka bar wa 'ya'yanka na baya mana. A hankali ya ɗan ɗago ya kalli Ummi sannan ya ce, haba First Love, na san ko duniyan nan zan haifa matsayina daban da nasu, sai dai kawai zan iya haƙura na bar musu saboda muhimmancinsu a gare ni. Ya ƙarasa faɗar hakan yana murmushi haɗe da kashewa umminsa idanu ɗaya. Gaba ɗaya suka yi dariya amma banda Nabila da ke ci gaba da naɗa sallarta. Cikin sanyin jikin nan nata kamar ko da yaushe ta bi gefen inda yake zaune wanda dole sai ta wajen za ta bi, ta ajiye abin sallah sannan ta juyo da zummar barin gurin. Taku ɗaya zuwa biyu ta yi ta ji muryar Zinat, ke! Kalmar da ta ji kenan cikin isa da takama da nuna wa bil'adama shi ɗin ba komai ba ne. A hankali Nabila ta juyo suna fuskantar juna da Dini ba tare da ta kalli inda Zinat ɗin take ba. Inda take kallonsa ta ƙasan idanunta hakan ce ta kasance da shi domin shi ma ta ƙasan idanunsa yake satar kallonta wanda duk nacin mutum ba zai taɓa iya gane hakan ba. Zinat ta ce, kin wani tsaya kina kallo na ko nan zan biyo ki, haɗe da watsa mata harara saboda yadda ta ga tana ƙarewa mijinta kallo tsaf. Cikin sanyin jiki Nabila ta haɗiye abin da ya tokare mata ƙirji tare da ƙarasowa har inda take, murya a dake ta ce, gani. Yadda ta yi maganar ce ta sa zuciyarta bugawa da sauri. Ba zuciyar Dini kaɗai ce ta nemi tarwatsewa ba har da ta Ummi, don sai da ta tsorata da yadda yarinyar ta yi. Cike da isa da takama Zinat ta yi kwafa tare da ayyanawa yadda za ta ci ubanta. Ta ce, ki je ki haɗa wa my heart kofi yanzu ki kawo masa. Sauran ki ɓata lokaci da wannan banzar tafiyar da kike kamar tsutsa. Cikin sanyin murya ta amsa mata da to, kamar mai shirin zub da ƙwalla sannan ta juya ranta a cunkushe, zuciyarta tamkar za ta tarwatse saboda salon da Zinat ɗin ke ƙoƙarin son nuna mata. Ko baiwarta ce ita iyakarta kenan, ba ta dai ƙaunar ganinta ta huta ne kawai. Tafiya kawai take tana tuno 'yan uwanta da mamanta, bata ma san sanda hawaye yanke mata a fuskarta ba. Ta sa bayan hannunta tana goge hawayen yayin da wasu ke sake silalowa. Minti 5 tsakani ta sake dawowa ɗakin hannunta ɗauke da tire. Bayan ta yi sallama a sanyaye ta janyo wata 'yar ƙaramar kujera da ke ajiye a gefen Ummi, gabansa ta ajiye masa. Wani irin kallo Zinat ke binta da shi mai haɗe da harare-harare ne ya sa ta yi saurin barin ɗakin zuwa falo. Ba ta fi 'yan mintuna da fitowa daga ɗakin ba shi ma ya fito a nutse, sai ƙamshin turaren Matt Hamilton 27 ke tashi. Gaba ɗaya ya cika falon da ƙanshi. Da ƙyar ta ɗago shanyayyen idanunta suka sauka akan fuskarsa. Waya ce manne da kunnensa yana magana cikin sanyin muryar nan tasa tamkar ana busa sarewa mai daɗi da daɗin sauraro. Kallon da ya bi ta da shi ne ya sa ta sha jinin jikinta haɗe da ɗauke idanunta ta sunkuyar da kanta ƙasa. Ta kama yatsun hannunta tana wasa da su yayin da gefe ɗaya gabanta ke wani irin faɗuwa. Har ya bar ɗakin idanunta na ƙasa ba ta yi ƙoƙarin ɗagowa ba sai da ta kusan minti 10 ta tabbatar wa kanta ya bar gidan gaba ɗaya, sannan a hankali ta ɗago shanyayyun idanunta ta bi ƙofar da kallo. Zuciyarta na wani irin dokawa da sauri da sauri. A sukwane ta limshe shanyayyun idanunta masu matuƙar ɗaukar hankali. Ta ce, kai, komai na mutumin nan mai kyau ne. Ummi daga inda take zaune ta ƙwallawa Nabila kira. Ta shigo ba tare da ta kalli inda Zinat ke zaune ba, ita ma Zinat ɗin rintsa idanunta ta yi tun lokacin da ta ji Ummi ta kira ta. Nabila ta ce, Ummi gani, cike da girmamawa. Ummi ta zuba mata ido sosai tana kallon fuskar ta ba tamkar ɗazu ba. Sai gani ta yarinyar ta sake canza mata, anya kuwa ba za ta fasa haɗin nan ba? Kar fa ta zo ta yi da ta sani. Tsawon lokaci Nabila na jiran Ummi kafin daga baya Ummi ta numfasa ta ce, yauwa, daman abin da zan ce miki, za ki iya komawa ɗakin ki don an gama gyaran da za a yi. Nabila ta ce to, ta wuce tare da yi wa Ummi sai da safe. Tana shiga ɗakin sai da ta firgita da ganin yadda ya koma kamar ba shi ba. Komai na ɗakin an canza hatta ƙofar ɗakin. Bayi ta yi saurin shiga shi ma ta same shi